Mace ta musamman a gurin miji tana siffanta ne da cewa ita wayayya ce, ba bagidajiyan mace ba, ba 'yar ra'ayin riƙau ba, ba 'yar conservative ba. Kullum abin da na iya shekaran jiya da jiya da bara da waccan shekaran ina nan a kansa, ba zan sauka ba. A'a, rayuwa ana samun ci gaba, ana samun canji akan al'amura. Ki zamo mace mai tafiya da zamani, wadda da abin da zamani ya zo da shi, matuƙar ba saɓon Allah ba ne ba, to za ta yi ƙoƙari ta yi a cikin gidanta domin ta ɗebe mawa mijinta kewa. Wadda take tafiya da zamani, ta sanin me yake aukuwa a yau da goben rayuwa, domin miji in ya da gida yana hira yana magana zai ji ke current ce ba outdated ba. Ya zo yana labarin wasu abubuwa, in ya faɗa ya faɗa, Allah haka ya faru, ya ji kawai kwata-kwata ya miki nisa, hirar ba ta zuwa ɗaya. Ba za ku ja doguwar hira, shi sa sai cikin dalilan da watakila za su iya haifar da sai kiga baya son doguwar hira da ke, saboda ba kya fuskanta, ba kya ganewa. In gayu ne tun jagiran nan ta 80s, ta 90s, ita kina nan ke har yanzu ita zaki, kina ganin al'amarin zai kai? Ba zai yiwu ba. Dole ya zamanto kina tafiya da ci gaban da rayuwa ta zo da shi. Shikenan sai ya dinga ganin da abin da ya zo na zamani ke ma yana gani a tare da ke. Haka ba za a yi mai kyalkyal a waje ba, a cikin gida yana tare da matar shi wadda take wayayya, wadda take fuskantar zamani, wadda take fahimtar me yake kaiwa yana komowa, mai amfani da basira da tunanin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bata, mai lura da sanin ya za ta sanya abubuwan da suka dace a inda ya dace a lokacin da ya dace. To da wannan sai ki ga miji yana jin daɗin tattaunawa da ke, yana jin daɗin hira da ke, yana jin daɗin duk abin da ya ɗauko kina da masaniya a kai ko kina da abin da zaki bayar na abin da ya shafi tunani da zaki bashi na gudunmuwa da sauran abubuwa. Mace tana zamantowa na musamman a gurin mijinta gwargwadon yadda za ta toshe mishi kafa da buƙatar da yake da ita ta ɗan adamtaka a gurinta a matsayinta na matarsa. Kar ki zamanto mace wadda ba za ta ba da kulawa gwargwadon hali akan wannan ɓangaren ba. Kulawar wannan ɓangaren tana buƙatar abubuwa da yawan gaske. Daga cikin abubuwan da take buƙata akwai buƙatar tun farko in san ilimin abin da ya kamata in sani a wannan ɓangaren. Tun farko in sa wa hankalina da tunanina a lura da mijina, me yake so, me yake ɗaukan hankalinsa, me in an yi yake sa shi farin ciki, me abin da in na yi yake yin kaza, me abin da in na yi yake yin kaza. Sai ki gane makullinsa, sai ki gane mabuɗinsa, sai ya zamanto kina tafa da shi akan abin da yake so. Amma duk lokacin da kika zamanto ba ki da damuwa akan wannan ɓangaren, ba za ki kula da abubuwan da ya kamata a ki yi a matsayinki na mace don ki ɗebe ma wa mijinki kewa ba, to ina tabbatar miki ko da kin tara abubuwa da yawa a gefe guda, wannan ɓangaren an rasa shi, to miji zai ji cewa an tauye shi, zai ji cewa bai cika ba. Kamar yadda kuma dagewar da mata suke musamman a yanzu da ba ma wa iya shi wannan ɓangaren muhimmanci 100% da manta sauran muhimman matakai ko abubuwa na rayuwa a aje su gefe, to shi ma yana daga cikin kuskure da mata suke. Mace ta musamman a gurin miji tana siffanta ne da cewa ita wayayya ce, ba bagidajiyan mace ba, ba 'yar ra'ayin riƙau ba, ba 'yar conservative ba. Kullum abin da na iya shekaran jiya da jiya da bara da waccan shekaran ina nan a kansa, ba zan sauka ba. A'a, rayuwa ana samun ci gaba, ana samun canji akan al'amura. Ki zamo mace mai tafiya da zamani, wadda da abin da zamani ya zo da shi, matuƙar ba saɓon Allah ba ne ba, to za ta yi ƙoƙari ta yi a cikin gidanta domin ta ɗebe mawa mijinta kewa. Wadda take tafiya da zamani, ta sanin me yake aukuwa a yau da goben rayuwa, domin miji in ya da gida yana hira yana magana zai ji ke current ce ba outdated ba. Ya zo yana labarin wasu abubuwa, in ya faɗa ya faɗa, Allah haka ya faru, ya ji kawai kwata-kwata ya miki nisa, hirar ba ta zuwa ɗaya. Ba za ku ja doguwar hira, shi sa sai cikin dalilan da watakila za su iya haifar da sai kiga baya son doguwar hira da ke, saboda ba kya fuskanta, ba kya ganewa. In gayu ne tun jagiran nan ta 80s, ta 90s, ita kina nan ke har yanzu ita zaki, kina ganin al'amarin zai kai? Ba zai yiwu ba. Dole ya zamanto kina tafiya da ci gaban da rayuwa ta zo da shi. Shikenan sai ya dinga ganin da abin da ya zo na zamani ke ma yana gani a tare da ke. Haka ba za a yi mai kyalkyal a waje ba, a cikin gida yana tare da matar shi wadda take wayayya, wadda take fuskantar zamani, wadda take fahimtar me yake kaiwa yana komowa, mai amfani da basira da tunanin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bata.
Mai lura da sanin ya za ta sanya abubuwan da suka dace a inda ya dace a lokacin da ya dace. To da wannan sai ki ga miji yana jin daɗin tattaunawa da ke, yana jin daɗin hira da ke, yana jin daɗin duk abin da ya ɗauko kina da masaniya a kai ko kina da abin da zaki bayar na abin da ya shafi tunani da zaki bashi na gudunmuwa da sauran abubuwa. Mace tana zamantowa na musamman a gurin mijinta gwargwadon yadda za ta toshe mishi kafa da buƙatar da yake da ita ta ɗan adamtaka a gurinta a matsayinta na matarsa. Kar ki zamanto mace wadda ba za ta ba da kulawa gwargwadon hali akan wannan ɓangaren ba. Kulawar wannan ɓangaren tana buƙatar abubuwa da yawan gaske. Daga cikin abubuwan da take buƙata akwai buƙatar tun farko in san ilimin abin da ya kamata in sani a wannan ɓangaren. Tun farko in sa wa hankalina da tunanina a lura da mijina me yake so, me yake ɗaukan hankalinsa, me in an yi yake sa shi farin ciki, me abin da in na yi yake yin kaza, me abin da in na yi yake yin kaza. Sai ki gane makullinsa, sai ki gane mabuɗinsa, sai ya zamanto kina tafa da shi akan abin da yake so. Amma duk lokacin da kika zamanto ba ki da damuwa akan wannan ɓangaren, ba za ki kula da abubuwan da ya kamata a ki yi a matsayinki na mace don ki ɗebe ma wa mijinki kewa ba, to ina tabbatar miki ko da kin tara abubuwa da yawa a gefe guda, wannan ɓangaren an rasa shi, to miji zai ji cewa an tauye shi, zai ji cewa bai cika ba. Kamar yadda kuma dagewar da mata suke musamman a yanzu da ba ma wa iya shi wannan ɓangaren muhimmanci 100% da mance sauran muhimman matakai ko abubuwa na rayuwa a aje su gefe, to shi ma yana daga cikin kuskure da mata suke yi.